Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Dalilai bakwai da ke nuna cewa CBN zai ɗage ranar daina amfani da tsaffin takardun Naira. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a kasance da mu domin jin cikakkun labaran. Kawo yau Asabar 21 ga watan Janairu 2023, saura kwanaki 10 daidai da ƙarewar wa'adin da gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya su mayar da tsaffin takardun naira su zuwa bankuna. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa yana kan bakansa, ba zai ɗage ranar ƙarshe ta 31 ga watan Janairu 2023 da ya sanya ba. CBN ta jaddada hakan ne duk da kiraye-kirayen da 'yan Najeriya da 'yan majalisu, ƙungiyoyi da masana ke yi wa gwamnan bankin Godwin Emefiele. Amma akwai wasu alamu da ke nuna cewa da alamu wajibi dole a ɗage ranar da aka sanya na ƙarshen amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Duk da ana saura kwanaki 20 da ƙarewar wa'adin, har yanzu ana samun tsaffin kuɗaɗen da a na'urorin ATM a bankuna a faɗin tarayya. Duk da umarnin da CBN ya yi wa bankuna a farkon makon nan, da alamu da sauran rina a kaba. Bankuna na ƙin fitar da isassun sabbin kuɗi, kamar yadda jaridar Legit ta rawaito muku yadda kwastomomi suka buƙaci sabbin kuɗaɗen banki amma an hana su a wasu bankunan. 'Yan Najeriya sun ce shinkafa da waken tsaffin da sabbin kuɗin ake yi musu a bankuna. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa bankunan na ɓoyewa 'yan siyasa kuɗin ne don lokacin zaɓe. 'Yan Najeriya da dama ba su ga sabbin kuɗin da aka buga ba da idonsu. An fitar da sabbin kuɗaɗen ne a ranar 25 ga watan Disamba 2022, amma bayan kimanin wata guda yanzu akwai ɗaruruwan 'yan Najeriya da ko taɓa kuɗin ba su yi ba. 'Yan Najeriya a karkara da birane sun ce ko ganin yadda kuɗaɗen suke ba su yi ba. Shin menene amfanin kuɗi idan mutane ba su yarda da su ba? Sakamakon ƙarancin kuɗin cikin jama'a, 'yan Najeriya da dama ba su yarda da sabbin kuɗin ba. Legit Najeriya ta rawaito labarai daban-daban na yadda mutane suka fuskanci matsala cikin kasuwa yayin da suke ƙoƙarin sayayya da sabbin kuɗaɗen. Duk da cewa na'urorin ATM da POS sun yawaita cikin al'umma, matsalar rashin kyawun yanar gizo da rashin isasshen wutar lantarki na baiwa mutane matsala matuƙa. 'Yan Najeriya da dama ba su amince da lamarin transfer ba ko POS, sun gwammace su shiga bankuna da kansu gudun 'yan damfara. Kwanakin baya CBN ya ce ya samu ƙorafe-ƙorafe na 2,432 cikin watanni shidan farko a shekara ta 2022. A cewar rahoton, mafi akasarin masu ƙorafin kan matsalar damfara ne ko katin ATM. Majalisar Dattawa ta yi kira ga bankin CBN ya ɗage ranar ƙarshe na amfani da tsaffin kuɗaɗen na aƙalla watanni 6. Jama'a, duka-duka na muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci domin kawo muku ingantattun labarai. Kada ku manta a mana subscribe kuma a danna mana alamun ƙararrawa. Sannan ku da jimirin saurare. Godiya muke, a huta lafiya.